Assalamu alaikum masu sauraron mu. Maman Shukura ce take farin cikin kasancewa da ku a karo na farko a wannan tashar tamu mai albarka. Zan fara mana wani ƙayataccen littafi mai suna Baby Zuma, wanda Maryam Muhammad Sahiba ta rubuta. Kai da jin sunan ka san akwai shagali over. Dan Allah a welcoming ɗina da comment da like. Mutanen kirki, mutanen albarka, na gode.
Baby Zuma kashi na ɗaya. Ringing ɗin waya ne ya tashe ta daga bacci mai daɗi da take. Dogon tsaki ta ja cikin magagin bacci, ta ɗauki wayar ba tare da ta duba mai kiran nata ba, ta ce, "Hello." Cikin waya aka ce, "Haba Baby Zuma, dan Allah ki sauri ki zo, kin san fa a matse nake da ke, yaushe rabon da mu haɗu da ke? Ina hotel ɗin da muka saba haɗuwa, please ki zo da sauri. Wallahi Baby Zuma, zan iya mutuwa in dai baki zo ba." Abin da aka faɗa kenan a cikin wayar. Ajiyar zuciya ta sauke, cikin cool voice ɗinta ta ce, "Yasir, kawai ka wuce, ba zan iya zuwa ba gaskiya. Bacci nake ji, daren jiya ko barci ban yi, kuma da sassafen nan kake so na zo? Gaskiya I can't. Bacci nake ji, ka je kawai ka samu wata." Ta faɗa tana kashe wayar, ta koma ta kwanta abinta. Ringing ɗin wayar ne ya ishe ta da ƙara. Ta danna za ta kashe wayar kenan ta ji shigowar alert na 500,000 da message an rubuta, "Baby, please ki zo, wallahi ko nawa kike so zan baki. Kin san idan har ba da ke na ba bana jin daɗi kuma bana gamsuwa. Please, ina jiran ki a ɗaki mai namba 109. Please baby, ki zo, I love you." Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta miƙe zaune daga kan makeken gadon da take ba tare da ta yi reply message ɗin ba, sannan ta zuro santala santalan cinyoyinta suke sheƙi tsabagen haske da jikin hutu. Dogon gashinta da ke barbaje a fuska sun gintse, ta zubo da su baya, ta tufke su a tsanake, ta miƙe tsaye tana shiga toilet. Nadra kyakkyawar mace ce mai diri, doguwa sosai, fara tas, ko ɗigon baƙi babu a jikinta, mai doguwar fuska da manyan idanu masu ɗaukan hankali irin sexy eyes ɗin nan. Hancinta dogo ne kamar fensir, tana da ƙaramin baki wanda ke ɗauke da pink lips. Za ka ɗauka tana shafa lips glow ne a bakinta tsabagen yadda yake shining. Tana da tsayayyun breast, ga hips ɗinta sun cika ƙugunta dam. Shekarunta 16 years ne, amma idan ka ganta za ka rantse tana 20 years or 29 years yadda take cike. Komi ɓulɓul abin shi. Sai da ta yi 15 minutes sannan ta fito. Ƙirjinta ɗaure da towel, sai ƙaramin towel tana goge gashin kanta da shi. Gaban mirror ta nufa, ta ɗauki hand dryer ta fara busar da gashin kanta. Sai da ta ɗauki wurin one hour tana shiri sannan ta shirya cikin small stuff wanda suka matse ta sosai, ko ina a jikinta ya fito ɗas-ɗas. Sannan ta ɗauki sky blue abaya ta ɗaura a kai, ta yi rolling da ƙaramin mayafi. Ta yi kyau sosai tamkar Balarabiya. Ta feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi, sai bala'in ƙamshi take yi. Ta sa wani ƙaton glass ya ƙara fito mata da tsantsan kyanta da take da shi. Sai ta ɗauki wayarta da ƙaramar jakarta, sai key na motarta. Ta sa takalminta heel ta fito falo. Mamanta ta gani a falo zaune kan kujera tana kallon TV. Ɗaya da ita ta yi za ta wuce kenan maman ta ce, "Nadra, fita za ki yi ne?" Gaɗa mata kai kawai ta yi. Maman ta ce, "A dawo lafiya, ki zo min da kazan nan da ice cream don Allah. Na ji bakina yana tsami tsami ne." Nadra ta ce mata to, kawai ta fita don ba ta son doguwar magana. Tana zuwa parking space ta shiga ƙatuwar motar ta, dama an buɗe mata gate. Ta fita tana driving a hankali. Shahara Hotel ta yi parking motar ta, sai da ta kai 10 minutes sannan ta zuro fararen ƙafarta. A hankali ta fito daga cikin motar sannan ta kulle da key. Tafiya ta fara yi a hankali, duk inda ta wuce sai ta bar musu daddaɗan ƙamshin turare da ke tashi a jikinta. A hankali har ta isa room 109 da ya tura mata namban. Yasir kuwa daman tun da ya ji bata yi mishi reply ba ya san za ta zo. Duk da ya ga ta fi one hour yana jiranta, ya san za ta zo don ya san halinta, za ta iya ajiye mutum har na 3 hours ko a jikinta. Tun daga nesa yake jiyo ƙamshin turaren jikinta. Bata kai ga yin knocking ba ta ji an buɗe ƙofar. Da sauri ya sa hannu ya janyo ta jikin shi, ta faɗo kan faɗaɗɗen ƙirjin shi, ya sauke nauyin ajiyar zuciya. Shaƙar ƙamshin jikinta ya ringa yi kamar zautacce, ya fara kai mata kiss ko ina a jikinta. A hankali ta ce, "Yasir, ka rufe ƙofar mana first." Da ƙyar ya sa key ya kulle ƙofar. A haukace kuma janyo ta jikin shi yana sinsina gashin kan da take ƙamshi. Hannu ya sa ya fara cire mata ɗan kwalin da ta yi rolling tare da abaya a jikinta. Take surar jikinta suka fara bayyana. A hankali ce, "Sweet Zuma, I miss you so much wallahi. A haukace haɗa bakin shi da nata ya fara kissing ɗinta. Bata hana shi ba, ita ma ta zura harshenta a bakin shi ta hau tsotson lips ɗin shi sosai kamar za su cinye bakin junansu. Tana cusa hannunta a suman kanshi da ke gyare fes. Ƙara manna ta yi a ƙirjin shi yana nishi a hankali yana kissing ɗinta. Kayan jikinta ya hau cire mata, sai da ya cire mata komai duka, shi ma ya cire nashi ya zura bakin shi a nata ya ɗaura tsayayyun ɗinta ya fara tsotso cikin wani irin salo mai jan hankali. Wani irin siririn ihun daɗi Nadira ta saki tana ƙara ƙanƙame shi a jikinta. Harshen shi ya fara yawo da shi a saman lips ɗinta yana zagayar da shi a hankali. Nadira kuwa tsayuwa ya fara gagarar ta, ta yi ƙoƙari kaiwa ƙasa tana nishin daɗi. Da sauri ya riƙo ta ya jefa ta kan gado. Ya yi mata rumfa da faɗaɗɗen ƙirjin shi. Da sauri ya maida bakin shi akan ɗanta yana tsotsa da zafi-zafi yana shafa duk wani sassa na jikinta. Siririn kukan shagwaɓa Nadira ta saki tana ƙara tura mishi ɗanta cikin bakin shi. Sosai yake ɗinta, ita ma tana, duk sun bi sun haukata junansu. Bakinta har rawa yake, cikin zafin nama ya fara zura sambaɗeɗiyar cikin ɗinta, abinda kullum ke bashi mamaki tun lokacin da zai shige ta sai ya ji ta a haɗe ta ƙara komawa ta haɗe. Wani irin kuka ya fashe da shi, kukan daɗi na ratsa duk wani gaɓoɓi na jikin shi da kwanyar kanshi. Ita kuwa wani irin ajiyan zuciya ta sauke, "Baby, daɗi." Gwala ta yayi yana gurnanin daɗi yana sambatu. "Waye baby Zuma, daɗin ki zai kashe ni. Mai zuma wallahi baby, dan Allah kar ki bar ni, kar ki ba mu wani in ba ni ba. Ke tawa ce ni kaɗai. Baby Zuma na, ke zuma ce wallahi." Gaba ɗaya bakin shi rawa yake yana zubar da ƙwallon daɗi, ita ma kukan shagwaɓa take mishi.
Sun ɗau tsawon lokaci suna jiyar da juna daɗi, sai da suka yi yafi sau nawa barin ma Yasir. Yasir duk ya gama fita hayyacin shi, ya susuce a kanta, ya rungume ta a jiki gam-gam kamar wani zai ƙwace mishi ita. Barcin daɗi ya kwashe su dukansu. After one hour a hankali ta buɗe sexy eyes ɗinta ta sauke a fuskar shi tana shafawa a hankali. Ta miƙe zaune za ta tashi, da sauri ya jawo ta ya ce, "Baby Zuma, bai ishe ni ba fa, please in ƙara ko ɗaya ne?" Ya faɗa yana kuma haɗa bakin su guri ɗaya ɗan sweet lips ɗinta masu taushi da daɗi. Za ta miƙe, da sauri ya kuma riƙo ta ya kwantar da ita a jikin shi sosai. Hannu ya sa yana shafa yalwataccen gashin kanta baƙi siɗik masu santsi da taushi, sai ƙamshin daɗi suke yi. Lumshe idon shi a hankali. "Baby Zuma, I love you so much wallahi." Kau da kai ta yi ba tare da ta bashi amsa abin da ya ce ba. Ya san ba za ta taɓa ce mishi tana son shi ba. Ko kwana zai yana cewa yana son ta. Sannan ya ce, "Baby, wai me yasa kullum in muka yi sai na ji kin ƙara daɗi, kin fi ma koyaushe daɗi? Me ya sirrin?" Lumshe ido ta yi ta juya su a hankali, ji ta yi ya ce, "Baby Zuma, wallahi kina ƙara kashe ni da wannan salon naki." Murmushi ta yi, dimples ɗinta suka lotsa. Da sauri ya sa hannu ya ƙara matse ta a ƙirjin shi yana mammatsa mata hips ɗinta masu taushi. Bata hana shi ba, ji ta yi ya fashe mata da kuka, ya ƙara ƙanƙame ta cikin kuka ya ce, "No please baby, kar ki tafi ki bar ni, not now please honey." Nadira ta san haka zai faru, duk lokacin da suka haɗu da Yasir da kuka suke rabuwa, baya barin ta tafi gida. Ya dinga mata kuka kenan wai kar ta tafi. Cikin muryar kuka ya ce, "Baby Zuma, don Allah ki yarda mu yi aure, na ce miki komai kike so zan baki kuma zan miki shi baby, duk abin da na mallaka zan baki. Muddin za ki yarda ki aure ni please."
Da sauri Nadira ta fisge jikinta, ranta a ɓace za ta sauka a kan bed ɗin. Da sauri ya riƙo ta ya ce, "Baby Zuma, please mana." Kallon shi ta yi da manyan idanuwanta wanda suka yi jazir kamar wuta, sai da Yasir ya tsorata ta ce, "Yasir, na faɗa maka kar ka kuskura ka kuma min maganan aure, ba na so." Cikin ɓacin rai ta ƙwace jikinta, da sauri ya kuma damƙo ta da ƙarfi ya matse ta a ƙirjin ta, ta fashe da kuka. Ya ce, "Baby, sorry, please forgive me. Na kasa jurewa ne baby Zuma, ina son ki sosai da gaske kuma auren ki zan yi wallahi, idan na rasa ki mutuwa zan yi baby. Baby, I love you more than everything in my life wallahi." Da ƙarfi ta ƙwace jikinta ta sauka akan bed ɗin ta nufi bathroom. Da sauri ya sauko shi ma bi bayan ta. Ganin haka sai ta shige cikin toilet ɗin ta sa key ta kulle da sauri. Buga ƙofa ya da ƙarfi ce, "Choco honey, please open the door."
Hankalin shi ya tashi sosai, don har ya san muddin ta yi fushi to akwai matsala. Ya fashe da kuka kaman ƙaramin yaro, yana dukan ƙofan yana magiya ta buɗe ƙofan. Nadra kuwa tana shiga ta zube a ƙasan tiles, ta sa hannu ta toshe bakinta, ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Yasir kuwa shi ma kukan yake a wurin kaman ƙaramin yaro, yana dukan ƙofa yana magiya. Ya san ba za ta haƙura ba muddin ya mata maganan aure. Royal Coast Wellness. Zaune yake a danƙareren ofis ɗin shi, sai ƙamshi da sanyin AC ke hura, yana kan kujerar shi mai juya. A hankali yake kurɓan kofi ɗin da left hand ɗin shi, yana latsa laptop da right hand ɗin shi da ke kan tebur ɗin gaban shi. Knocking office ɗin aka yi, sai da ya kai 5 minutes da ƙyar ya iya buɗe small mouth ɗin shi ya ce, "Yes," kamar ba zai buɗe bakin ba. Wani ma'aikaci saurayi ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Ya san ba lallai ogan nashi ya amsa ba, ya ce, "Sir, an shirya motan, kai ake jira kawai." Sai da ya kai kusan 10 minutes ko kanshi bai ɗago ba, yana latsa laptop ɗin shi ba tare da ya ce komi ba. Sannan ya ɗago manyan sexy eyes ɗin shi masu sheƙi ya ce, "Alright," kawai sai ya ci gaba da aikin shi. Shi ma alright ɗin da ya ce kamar an sa shi dole ya faɗe shi. Ya san halin ogan nashi, ba mai son magana ba ne, sai kai mashi magana su 20 da ƙyar zai baka amsa biyu. Kawai ya fita ofis ɗin don sanar da direban abin da ya ce. Sai da ya kai wurin 30 minutes yana latsa laptop ɗin shi, sannan ya rufe laptop ɗin, ya ajiye ƙaramin cup ɗin hannun shi, ya miƙe tsaye yana gyaran wuyan t-shirt ɗin da ke jikinsa, sannan ya ɗauki ƙatuwar wayar shi Samsung Galaxy X10 Plus ya fita ofis ɗin. A hankali yake tuƙin ƙasaita kamar ba zai taka ƙasa ba, yana lumshe sexy eyes ɗin shi sai ka ce mai jin bacci. Yana isa gurin motar nashi aka buɗe mishi baya ya shiga ba tare da ya kula da gaisuwan da bodyguard ɗin shi suke mishi ba. Ya shiga motar suka rufe, su ma suka shiga nasu motan, suka tada motan zuwa airport ɗin da ke garin Lagos. Nadra sai da ta ci kuka ta ƙoshi, sannan ta yi wanka ta fito ɗaure da towel iya cinyanta, sai ƙarami da take tsane gashin kanta. Yasir da ke kwance a wurin har lokacin kuka yake tamkar yaro har da majina. Da sauri ya miƙe tsaye, rungumo ta da baya kuma fashe mata da kuka. Cikin muryan kuka ya ce, "Zuma, sorry please, ba zan sake ba." Har ga Allah Yasir yana ba Nadra tausayi, domin ta san son da yake mata, ta san kuma irin mahaukacin son da Yasir yake mata. A hankali ta juyo da shi gaban ta, sa harshenta ta share hawayen fuskan shi, sannan ta mishi sumba a leɓɓan shi. Da sauri ya cafke, shi ma ya hau tsotsa don wani irin wutar sha'awar ta ke ƙara taso mishi. Hannun shi ya sa ya zame ƙaramin towel ɗin da ke ƙirjinta, take albarkatun ƙirjinta suka bayyana. Hannu ya sa ya damƙo su duka biyu ya murza, yana wani irin lumshe ido tana ƙara shigewa jikinsa. Don har ga Allah tana jin daɗin Yasir sosai gurin harka, sai dai kawai ba ta jin ƙaunar shi ko kaɗan a cikin ranta, kuma ba za ta iya wani soyayya da shi ba, sai dai kawai a yi harka a bata kuɗi kawai shine abin da ta fi iya ƙwarewa. Suna isa airport ɗin ya sallami bodyguard ɗin shi da tarin kuɗi masu yawa da shi kanshi bai san ko nawa bane kuɗin. Suna masu mishi godiya domin sun san baya son godiya. Sai da suka bari ya shiga jirgi har ya tashi suna wurin suka yi mishi addu'a Allah ya tsare, sannan suka bar airport ɗin. Abuja State, Alƙali Waziri Mansion. Dan ƙareren gida ne ƙerarre, za ka ɗauka ba a Najeriya ginin gidan yake ba saboda tsabagen tsaruwarsa da haɗuwar shi. Da gudu wata kyakkyawar yarinya 'yar 12 years ta sauko daga upstairs tana ƙwala kira, "Ammi, Ammi, Ammi!" Kyakkyawar Balarabiya fara ce zaune a ɗaya daga cikin royal chairs ɗin da ke danƙareren falon da ya sha furnitures na more rayuwa da alatu. Siririn ƙaramin glass ɗinta ta cire ta ajiye newspaper da ke hannunta a ƙaramin table glass ɗin da ke gabanta, tana kallon yarinyar da ta faɗa jikinta cike da murna. Ta ce, "My Ifti." "Menene kuma?" ta faɗa tana shafa baby face ɗinta. Cikin murna da tsantsan farin ciki da ke ɗauke a fuska ta ce, "Ammi, ya Arif ya kusa ƙarasowa daga Abuja, yanzu muka yi waya da shi. Please Ammi, ki duba kicin ko sun gama haɗa mishi lunch ɗin da ya ce min. A hungry yake sosai," ta faɗa tana shagwaɓe face ɗinta. Ammi jan kumatunta ta ce, "Haba little princess, kin san already komi yana ƙasan Dining area, an shirya komai tunda kin san halin yayan naki baya son jiran abu ko? Gaɗa kai Little ta yi tana kallon dining table ɗin da ke ɗauke da manya-manyan kulolin abinci yadda ka san ana biki ne a gidan. Amma ta ce, "Ai na tura driver da security papanki sun je suna jiran shi a airport kafin ya ƙaraso. Yanzu ki je ki wanka kafin ya zo ya ganki haka ya miki ranƙwashin nan da ya saba." Da sauri Ifti ta shafa yalwataccen gashin kanta da ke kwance lif-lif irin na Larabawa ya sha gyara, ta ce, "Ouch! Ammi, har kin sa na ji zafin ranƙwashin da yake min." Dariya Ammi ta ce, "To maza ki je bedroom ɗinki ki shirya tunda baki yadda a yi miki wanka." Dariya Ifti ta yi ta tashi a jikin Ammi da sauri ta haura upstairs don ta san tabbas ya zo ya ganta haka sai ta sha ranƙwashi duk da komi tsaf-tsaf yake a jikinta.